Oga Habib, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Kiran Habib ne ya katse ma Bilya zancen zucinsa. Bayan Bilya ya ɗaga, Habib ya ce, "Bilya, sun fa iso, kun koma gida ne?" "Eh, ga mu a mota za mu koma." Habib datse kiran yayi, daidai nan kuma su Faruk suka shigo Sanat Yogurt. Habib da fara'a ya rungume su. Zai yi ofis ɗin shi da su, Faruk ya ce, "Kai malam, gidanka za ka kai mu." Habib murmushi ya yi, sannan ya je ofis ɗinsa ya rufe. Dama tun kafin su iso, Habib ya sa an kawo mai mota a gida. Habib da kanshi ya tuƙa motar zuwa gidan shi. Ɓangaren Hassana ma, kusan zuwan su kenan ta ji alamun hayaniyar zuwan abokan Habib ɗin. Hassana bedroom ɗinta ta ruga, su Faruk ko da fara'arsu suka shigo falon. Bayan sun zauna, Faruk ya kalli Habib ya ce, "Ka san ni fa ban da dauriya, ina amarya? Na zaci ita za ta tarbe mu. Ko dai ka sa ta gudu ne?" Faruk ya faɗi maganar yana dariya. Don yau ya shirya rama duk abin da Habib ke musu akan duk wata budurwar da suka kawo mai. Yadda yake kyarar su, daga ya ce bata da kaza, sai ya ce bata iya kwalliya ba. Abubuwa dai kala-kala. Habib tsaki yayi ya ce ma Faruk, "Tom, bari ka ji, ko kaɗan bana fargabar ku ganta. Saboda ita ɗin ba zaɓina ba ce kamar yadda na ce ma. Zaɓin Momi ce. Don haka sai ku taya ni faɗi ma Momi ba ta yi ba. Don na riga ku faɗa." Ya idasa maganar yana yin hanyar bedroom ɗin Hassana. Hassana zaune kusa da mirror sai kallon kanta take. Don in dai madubin nan ba ƙarya ya yi mata ba, ta yi ma kanta kyau sosai. Ta mirror Hassana ta hango Habib. Aiko da sauri ta sa hannu ta rufe fuskar. Habib ma da sauri ya idasa gunta, ya sa hannu ya janye hannunta ya ce, "Da Allah can, za ki ɓata kwalliyar. Ni cire hannunki in gani ta yi kyau?" Hassana cire hannunta ta yi. Habib ya kai minti 5 yana kallon Hassana. Don shi dai, in dai ya lura da kyau, sai ya ga kamar kwalliyar ta yi. Hassana buɗe idonta ta yi da ke a rufe. Buɗewa ta yi tana kallon Habib ta ce, "Kwalliyar ta yi kyau? Friends ɗina za su tantance hakan, ba ni ba." Habib ya ba Hassana amsa. Sannan ya kamo hannun Hassana ya ce, "Mu je su ganki, suna falo." Haka Hassana suka jera da Habib hannunsu cikin na juna suka nufi falon. Faruk da sauran abokan tafiyar nasu fira suke. Amma suna ganin Hassana dukansu bakinsu ya mutu. Don sosai kyanta ya tafi da imaninsu. Jamil ne ya yi ƙoƙarin saita natsuwar shi ya ce, "Barka da fitowa amarya." Sannan su Faruk ma suka dawo natsuwarsu. Faruk yana ɗan soke kai ya ce, "Barka da fitowa amarya a gidan Habib. Gaskiya kin ciri tuta. A ce duk gudun shi sai da kika cin mai? Jinjina amarya." Hassana da ke zaune kusa da Habib murmushi ta yi ta ce, "Barkanku da zuwa. Da fatan kun zo lafiya." "Lafiya ƙalau amarya," cewar Usman kenan. Bayan sun gaggaisa ne, Hassana ta kalli Habib ta ce, "Oga Habib, ga abincinsu a dining area, ko a kawo nan?" "To fa, Oga Habib, kun ji wani love name?" Cewar Faruk yana dariya. Habib ne ya amshe zancen kafin su Jamil su tanka. Ya ce, "Da Allah can, ku zo mu je mu ci abinci. Kun tsaya kuna ta gulma." Habib tasa su Faruk ya yi har dining ɗin. Sannan Hassana zuwa ta yi ta zuzzuba abincin a plate huɗu ta ije ma kowa a gaban shi. Sannan ta aje jug ɗin lemun kwakwa da ta yi musu. Sannan ta bar gun tana mai cewa a ci lafiya. Tun kan su Faruk su ci abincin, ƙamshin da yake yi kaɗai ya tabbatar musu abincin ya yi. Wayyo daɗi! Haka suka ci gaba da ci ma kowa yana magana. Faruk bayan ya gama cinye wanda Hassana ta sa mai, miƙa ma Habib plate ɗin shi yayi ya ce, "Ni dai idan akwai Habib ƙara min. Wallahi ka yi dace. Yarinyar ta yi, gashi ta iya girki."
Wato Habib, na so a ce yau in huce fushina akan abubuwan da kai mana da. Amma matarka bata da abin da zan rama abin da kai min. Tabbas Hajiya ta cika ma burinka da kace sai first class baby zaka aura. Wannan yarinyar ta kai. Wai ya sunanta ne? Habib yana mai jin daɗin kunyar da Hassana ta fidda shi. Ya kalli Faruk ya ce, "Sunan budurwarka da ta rasu." Kana nufin sunanta Hassana? Kai Habib ya jinjina ma Faruk. Tabbas ba a Hassanar banza. Gaskiya ne, dole ta zama kyakkyawa. Don ka san Allah, ban taɓa ganin Hassana mummuna ba. Duk inda zaka gansu, zaka ga suna da diri. Allah sarki, Allah ya gafarta ma Hassana. Cewar Faruk cikin damuwa. Amin, Habib ya ce. Nan dai suka kama cin abincinsu suna santi. Bayan sun gama cin abincin ne, Faruk ya kalli Habib ya ce, "Habib, ƙarshen wannan watan ne fa bikin Jamil. Yanzu haka yana daga cikin abin da ya kawo mu. Don haka sai ka shirya mu je gidan su yarinyar tare. Don yau ɗin nan za mu juya." Habib tashi yayi ya ce, "Tom, ku tashi mu je." "Ok, kira Hassana sai mu yi sallama," cewar Faruk. Habib bedroom ɗin Hassana ya shiga ya kira ta. Hassana zuwa tayi ta ce, "Ba dai har za ku wuce ba?" "Wallahi amarya, tafiya za mu yi. Za mu dawo babu daɗewa auren Jamil." Kuɗi masu yawa suka ije ma Hassana a dining ɗin. Sannan suka tafi. Bayan sun tafi, Hassana ta zo ta gyara gurin. Habib ko ba shi ya dawo ba sai gab da magarib. Lokacin Hassana na kicin tana ma Habib kunu. Habib na zuwa side ɗin shi ya shige, yana zuwa yayi wanka ya tada sallar magariba. Habib sai da yayi sallar isha'i sannan ya fito falon. Lokacin Hassana bata falon. Habib guri ya samu ya zauna. Yana nan zaune Hassana ta fito za ta nufi kicin ɗauko ma Habib kunun shi. Dama wajen shi za ta. Habib kallon Hassana yayi ce, "Zo." Hassana ci gaba da tafiyar ta tayi kamar bata ji ba. Habib da ɗan ƙarfi ya ce, "Ke ba da ke nake ba?" Hassana juyowa tayi ta ce, "Oga Habib, ni fa ba sunana ke ɗin nan ba." Habib kallon Hassana yayi ce, "Zo ki zauna nan." Ya nuna ma Hassana kusa da shi. Hassana dawowa tayi ta zauna inda Habib ya nuna mata ta ce, "Oga Habib, gani." Habib kallon Hassana yayi, ya kamo hannunta ya ce, "Haƙiƙa kin fidda ni kunyar friends ɗina, na ji daɗi sosai. Don haka ki zaɓi duk abin da kike so zan miki." Hassana bata san sanda ta tashi tsaye ba ta ce, "Oga Habib, kace duk abin da nake so?" Kai Habib ya ɗaga ma Hassana. Hassana zama ta yi tana kallon Habib ta ce, "Oga Habib, so nake ka ban matsayin supervisor." Hassana ta faɗi maganar cikin ƙosawa. Habib kallon Hassana yayi ya ce, "Kamar ya in baki matsayinta? Ban gane ba. Yi min bayani." Hassana ƙara gyara zama ta yi sannan ta ce, "Oga Habib, nufi na ka sauke Bili a matsayinta ka ban." Kai Habib ya girgiza ma Hassana ya ce, "Haka ba zai yiwu ba. Ki canza wani abu." "Tom, ka ban manaja," cewar Hassana. Habib dariya yayi jin abin da Hassana ta ce. Wai ya bata manaja. Hassana tsayawa ta yi tana kallon Habib, don bata taɓa ganin shi yana dariya ba. Hassana kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, dama kana dariya?" Hassana ta faɗi maganar tana turo baki, don ta san ita yake ma dariya, don ta ce ya bata manaja. Habib bayan ya ɗan dara, kallon Hassana yayi ya ce, "Kin ban dariya. Me zaki da matsayin manaja?" "Tom, ai ni matsayin nake so. Kuma ai kai kai min alƙawari kace duk abin da nake so. Don haka ni babu abin da nake so wanda ya wuce haka." Cewar Hassana tana turo ɗan mitsitsin bakinta. Habib kallon Hassana yayi ya ce, "Ki zaɓi wani abun zan miki. Amma ban da wani abu a Sanat Yogurt."
Ni dai a can nake so. Hassana ta faɗi maganar cikin shagwaɓa. Habib tashi yayi ya ce, "Shikenan, kin rasa. Ni kam ba zan miki wannan ba." Habib na faɗin hakan ya tashi ya nufi bedroom ɗin shi. Hassana da sauri ta tashi ita ma ta bi Habib tana riƙo hannun shi ta ce, "Don Allah Oga Habib, kai fa kai min alƙawari." Hassana tana riƙe da hannun Habib tana mai magiya har suka shiga bedroom ɗin shi. Habib zama yayi bakin gadon shi, Hassana ma ta zauna tana mai ƙara cewa, "Oga Habib, don Allah ka ban." Habib gaba ɗaya baya jin daɗin yadda Hassana ke mai. Shi yasa ya koma bedroom ɗin shi. Ya zaci ba za ta bi shi ba. Habib kallon Hassana yayi ya ce, "Ki je ki kwanta. Gobe sai muyi magana." "Wayyo Allah na Oga Habib. Allah ni ba zan iya bacci ba. Don Allah ka faɗa min yanzu." Habib kwanciya yayi ya rufe ido kamar mai bacci. Dan bai san me kuma zai kuma ce ma Hassana ba. Hassana ma kwanciya tayi gefen Habib tana kallon shi tace, "Oga Habib, bacci kake?" Habib juyawa yayi ba tare da ya tanka ma Hassana ba, ya juya mata baya. Hassana ma juyawa tayi side ɗin da Habib ya juya. Tace, "Oga Habib, don Allah." Hassana ta faɗi maganar tana mai ƙara shige ma Habib. Habib buɗe ido yayi yana kallon Hassana ya ce, "Ban da lafiya, ki je ki kwanta, gobe za mu yi magana." Habib ya faɗi maganar da sanyi sosai. "Ayya, sannu Oga Habib. Allah ya baka lafiya. Tom, ka ce eh kawai, don Allah sai in tafi." Habib tashi zaune yayi yana kallon Hassana sannan ya ce, "Shikenan, ki zama mataimakiyar manaja." Hassana kallon Habib tayi ta ce, "Da shi da supervisor wanne ya fi?" "Naki ya fi." Habib ya ba Hassana amsa. Wayyo Hassana, daɗi kashe ta. Runguma Habib tayi tana mai jin daɗin matsayin da Habib ya bata. Ta ce, "Wayyo Oga Habib, na gode." Hassana sakin Habib tayi ta tashi ta fita daga ɗakin. Habib ko rintsa ido yayi, jin shi cikin wani baƙon yanayi. Yana mai jin sanyi cikin ƙofofin jikin shi. Habib na nan yadda Hassana ta bar shi. Hassana ta shiga riƙe da jug ɗin kunun Habib. Cikin sanyin ganin Habib ɗin kamar bai da lafiya da gaske kamar yadda ya ce. Dan ta ga kamar yana ciccije baki ta ce, "Oga Habib, ga kununka. Ka tashi ka sha." Habib banza yayi da Hassana sai da ta sake maimaitawa sannan ya ce, "Ki aje ki je ki kwanta, idan na tashi zan sha." Hassana aje kwaf ɗin kunun ta yi sannan ta hau gadon ta ce, "Oga Habib, baka da lafiya ne?" Habib cikin faɗa ya ce, "Ban sani ba. Tun ɗazu baki ji abin da na ce ba ne? Ki tashi ki je ki kwanta." Hassana da sauri ta tashi tun kafin ta idasa ƙure shi. Don tuntuni ma ta zaci zai mata haka. Habib ko bayan fitar Hassana tashi yayi ya je ya watsa ruwa ko zai ji ya dawo yadda yake da. Bayan ya fito, kunun da Hassana ta kawo mai ya samu ya sha. Sannan ya kwanta yana ta juyi shi kaɗai. A haka dai Allah ya taimakai bacci ya kwashe shi. Washe gari Hassana duk yadda ta so ta tashi da wuri sai da ta makara. Hakan ya sa ta haƙura da yin abin breakfast, ta yi wankanta kawai ta shirya. Hassana ta fito za ta tafi, Habib ma ya fito. Hassana cikin jin daɗin ganin Habib ɗin ya ji sauƙi ta gaida shi. Tare da cewa, "Oga Habib, ka ji sauƙi kenan." Habib banza ya yi da Hassana. Hassana kuma kallon Habib ta yi ta ce, "Oga Habib, ku rage min hanya mana don Allah." "A kan me? Ki je ki hau abin da kike hawa ya kai ki." "Ayya Oga Habib, ka ga fa gidanmu ɗaya, don Allah." Habib banza ya yi da Hassana, dama sun zo daidai motar shi. Ya shige, Bilya ya ja za su tafi. Habib ya ce yana zuwa, ya yi mantuwa. Habib gida ya koma ya ɗauko abin da ya manta, sannan ya dawo suka tafi. Tsaye suka bar Hassana tana jiran Napep. "Tsaya," Habib ya ce ma Bilya. Bilya tsayawa ya yi.
Habib kallon Bilya yayi ya ce, "Yi mata magana ta zo mu tafi." Bilya sauka yayi ya nufi inda Hassana ke tsaye. To masu sauraro, bari mu dakata.